Kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. Wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Shugaban Amurka Joe Biden ya yaba da yarjejeniyar da aka cimmawa a yayin taron kare muhalli na COP28 da yake wato da ya ce hanya ce mai muhimmanci da za ta bille ga cimma bukatu da ake da su akan yanayi. Cikin wata sanarwa da aka fitar a jiya Laraba, shugaba Biden ya yaba ma yarjejeniyar da a karan farko ta samar da amincewa kan gushewa daga makamashi da ake haƙowa da ke yin illa ga duniya da al'ummarta, da amincewar rubanya samar da tsarkakakken makamashi har ninki uku a duniya baki ɗaya zuwa shekarar 2030 zuwa sama. To sai dai shugaba Biden ya ce har yanzu akwai aiki a gabansu wajen cimma ƙudurorin da aka sa a gaba. A jiya Laraban ne wakilai daga ƙasashe kusan 200 suka amince a yayin babban taro kan yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya a Dubai na yin ƙaura daga amfani da makamashi da ake haƙowa daga ƙarƙashin ƙasa. A jiya Laraba dakarun Isra'ila suka ce an kashe sojojinsu 10 a yayin fafatawa a arewacin Zirin Gaza a hankoran da take yi na ganin bayan mayaƙan Hamas daga doron ƙasar Falastinu, yayin da shi kuma shugaban Amurka Joe Biden ya gana da iyalan Amurkawa da Hamas ke garkuwa da su a jiya Laraba. Dakarun Isra'ila sun ce sun kai hari kan wurare har 250 a 'yan kwanakin nan da suka shige. Hare-haren da Isra'ilan ta kai sun hada da kai hari akan abin da sojojin suka kira wani ayarin Hamas da ke shirin kaddamar da hare-haren makamai, wato makaman roka, akan Isra'ila. A yayin wani gumurzu a Gaza, sojojin Isra'ila sun gano gawawwakin mutane biyu da Hamas ta yi garkuwa da su a harin da ta kai a watan Oktoba da ya janyo mai da martanin sojin Isra'ila. Wani mai magana da yawun dakarun rundunar tsaron Isra'ila ya ce Hamas na riƙe da mutanen da ta yi garkuwa da su a gine-ginen ƙarƙashin ƙasa a yankunan da ke cunkushe da jama'a a sassa daban-daban da ke Gaza, abin da ya sa ayyukan ceto ke da sarƙaƙiya. Amma ya ce hakan ba zai sa Isra'ilan ta yi ƙasa a guya ba a ƙudurinta na kuɓutar da dukkan waɗanda aka yi garkuwa da su. Shugaban sojin Pakistan yana birnin Washington a wannan makon, inda yake neman agajin Amurka game da abin da Islamabad ta yi zargin cewa makwabciyar ƙasar ta Afghanistan ta zama wani tudun mun tsira ga 'yan ta'adda. Kwararru a harkar tsaro sun ce Janar Asim Munir na ƙoƙarin jan ra'ayin jami'an tsaron Amurka don su amince cewa ƙungiyoyi irin su Tehrik al-Taliban TTP da ƙungiyar fafutukar kafa ƙasar Musulunci ta Khorasan ISK ba wai kawai barazana ne ga Pakistan ba, amma barazana ne ga tsaron ita kanta Amurkan da sauran duniya. Shugaban cibiyar Wilson da ke kula da harkokin kudancin Asia, Michael Kugelman, ya lura cewa ko da shike Pakistan na buƙatar tausayawa Amurka da damuwar da ta nuna kan yaƙi da ta'addanci, akwai hulɗa tsakanin dakaran Amurka da na Pakistan da ta hada da haɗin gwiwa a yaƙi da ake da ta'addanci na tsawon shekaru da ma matsayar ilimi, wato da ma musayar ilimi da bayar da horo.
To nan ba da jimawa ba Hauwa za ta sake shigowa da labaran duniya kashi na biyu. To amma kafin nan, Majalisar Zartarwa ta Najeriya ta yanke shawarar cire malaman jami'o'i da manyan kwalejojin ƙasar daga tsarin biyan albashi na bai ɗaya na ma'aikatan gwamnatin tarayya, wato IPPIS, wanda yana daga cikin abubuwan da ke haddasa yajin aikin malaman jami'o'in tsawon shekaru. Wakilinmu Umar Faruk Musa ya tattauna da ministan ilimi Dr. Yusuf Tanko Sununu dangane da dalilan sauya matsayin gwamnati kan wannan batu.
Abin da ya faru shine cewa akwai tsarin albashi da aka yi wanda yake ake biyan ma'aikatan Najeriya a ciki, wanda yake shine ta hanyar tsara albashi waje guda a biya su ta tsarin IPPIS, wanda yake shekaru da yawa da suka wuce ana ta takaddama tun da abin da ya faru tsakanin malaman makarantun jami'a da manyan makarantu na ƙasa baki ɗaya, wanda yake suka nuna matsalolin da ke tattare da biyan albashin su ta wannan tsari din. Da haka suka nemi gwamnatin tarayya a kan a fitar da su a cikin wannan tsari din ta biyan su albashi ta hanyar IPPIS, wanda yake wannan ya yi sanadiyyar samun yajin aiki da aka yi na ƙasa. Majalisar zartaswa ta ƙasa ta dubi wannan tsari din bisa ga abubuwan da suka gudana da kuma ƙudurin shugaban ƙasa na samar da ilimi wanda yake ingantacce ba tare da an samu tsaiko ba saboda yanayin yajin aiki. Za kan ga majalisar zartarwa ta yanke hukunci akan cewa a fitar da malaman jami'o'i da sauran manyan makarantu na ƙasa daga cikin wannan tsarin na biyan albashi na bai ɗaya ta hanyar IPPIS. Kuma aka ba Da cewa ma'aikatan ilimi ta ƙasa ta fito da tsari wanda yake zai tabbatar da biyan albashi na malaman jami'a da sauran manyan-manyan makarantu ba tare da an samu cikas ba, kuma a kawo tsari inda yake za a ka dokoki wanda yake za su hana a yi almundahana wajen biyan wannan albashi ta hanyar da yake za a tsara a
Wannan alama ce da ke cewar an yadda malaman jami'o'i da manyan makarantun ne kenan su riƙa aiki biyu a lokaci ɗaya, suna karɓar kuɗaɗe ta fannoni daban-daban?
A'a, ba wannan ba haka ba ne. Tsarin ya kawo ko wasu abubuwa da suka shafi malaman manyan-manyan makarantu wanda yake tsarin IPPIS bai hito da su ba. To don haka da aka cewa kuma akwai ba wai wannan kawai tsarin albashi ba. Majalisa kuma ta da akan cewa jami'o'i za su riƙa ɗaukan ma'aikata da kansu su ga suke so ba tare da sun je sun samu dama kwaiwai ba na wajen ɗaukan malamai. Lokacin da malamai suka wuce, to za su yi amfani da wannan damar su sake ɗaukan waɗanda yake za su cika guraben waɗannan suka bari. Halin yanzu idan malami ya bar jami'a, zai ɗauki dogon lokaci kafin shugaban jami'a ya samu dama a amince masa ya ɗauki malamai. Wannan ya kawo cewa yana kawo cikas ga sha'anin tafiyar da sha'anin ilimi na karantarsuwa a Najeriya. Wannan yana daga cikin abubuwan da aka duba kuma aka gyara a kansu.
Wannan dai wani yunkuri ne na shawo kan malaman jami'o'i su daina magana yajin aiki ko?
Ba wai kawai don su daina yajin aiki ba, hanyoyi ne da na tabbatar da cewa ilimi ya samu kulawa na musamman ga wannan gwamnatin domin kawo tsari da yake za a ba da tsari wanda yake zai daure ya kuma kauce ma yawan aiko da ake samu na yajin aiki.
Ministan ilimin Najeriya Dr. Yusuf Tanko Sununu kenan a zantawarsa da wakilinmu Umar Faruk Musa. To kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka kai tsaye daga nan Washington DC. Yanzu kuma ga Hauwa ta dawo da karashin labaran duniya.
Hukumar Abinci ta Duniya ta yi gargaɗi a jiya Laraba cewa akwai bala'in yunwa da ke tafe da ke shirin afkawa Sudan, inda watannin da aka shafe ana rikici da tashin farashin kayayyakin abinci da ƙarancin girbin amfanin gona ya sa mutane da dama fadawa yanayi na yunwa da ke buƙatar agajin gaggawa. Mai magana da yawun ƙungiyar ta WFP a Sudan, Lenny Kinsler, ya shaida manema labarai cewa a halin yanzu da kimanin mutane miliyan 18 ke fuskantar matsananciyar yunwa a Sudan, adadi da ya kai yawan daukacin al'ummar ƙasar Netherlands, ya kuma ninka har sau biyu akan yadda adadin yake a daidai irin wannan lokacin a bara. A tsakiyar watan Afrilu ne dai fada ya barke tsakanin sojojin Sudan da dakarun karta kwana na RSF da ya daidaita mutane miliyan 6.600 a ciki da ƙoƙarin da aka yi ta yi domin ganin an yayyafa wutar rikicin ruwa dai bata kai ga nasara ba. Wata ƙungiyar masu yin kutse a Rasha da Ukraine ta yi imanin tana aiki da sojojin leƙen asiri na Rasha sun yi ikirarin alhakin yin kutse ga babban kamfanin sadarwar Ukraine, Kyivstar. Hukumar tsaron Ukraine ko kuma SBU ta faɗa a jiya Laraba cewa suna nan suna ƙoƙarin gyaran na'urar sadarwar ta kamfanin na Kyivstar. An dai kai harin ne tun a ranar Talata, lamarin da ya haifar da ɗaukewar na'urar sadarwa daga kamfanin na Kyivstar da ke da masu amfani da shi miliyan 24, da ya sa suka gaza magana ko sako da wayoyinsu bayan wani harin makami mai linzami kirar ballistic da ya raunata mutane sama da 50. Ƙungiyar masu kutsen mai suna Solovetsky ta ɗauki alhakin kai harin akan kafar sadarwar zamani ta Telegram, inda ta wallafa hotunan yadda ta samu kaiwa ga na'urar kamfanin na Kyivstar.
Hauwa Sharif kenan aka saurara da labaran duniya. Jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya ta samar da babura sama da 700 ga 'yan sa kai da 'yan banga a faɗin jihar domin ba su damar taimakawa jami'an tsaro wajen yaƙi da matsalar tsaro da ke addabar jihar. Muhammad Nasir na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun bayan lokacin da gwamnonin jihohin arewa maso yammacin Najeriya suka haɗu tare da ɗaukar ƙudurin yin aiki tare domin shawo kan matsalar rashin tsaro a yankin, har yanzu ana samun rahotannin kai hare-hare a wasu jihohi, abin da ke nuna tsugunne bata ƙare ba. To sai dai kamar yadda wasu mahukuntan ke cewa, suna ƙoƙarin magance matsalar ta hanyar ɗaukar matakai daban-daban. Jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya na daga cikin wuraren da bayanai ke nuna cewa jami'an tsaro na banga na bayar da gagarumar gudunmuwa ga sha'anin tsaro, abin da kuma shugaban ƙungiyar banga na jihar ta Kebbi, Sanusi Ibrahim Geza, ya tabbatar.
Nasarar da aka samu in gaske local government, waɗanda suke haddaba mutanenmu a kidnapping mutanenmu sun gama da su. Kuna labarin waɗanda suka haddabi mutanenmu a Danko Wasagu, Su ma haka. A nan yankin Bunza Kalgo Arewa Local Government akwai wani jagoran bandit wanda yake jagorancin haddaba mutanenmu wanda ya kira Dogo Oro, shi ma mutanenmu sun gama da shi.
Bisa la'akari da hakan ne yasa gwamnatin jihar ta samar da babura 730 domin rabawa jami'an na banga, baya ga wasu motoci da gwamnatin ta baiwa jami'an tsaro na gwamnati kwanan nan. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris, lokacin da yake hannun ta baburan, ya bayyana cewa.
Wannan watan da muke ciki, inda aka fito sati ɗaya da ya gabata, mun raba motoci ga jami'an tsaro, mota 27. Sannan ga mashin su ma 730 ga 'yan banga domin taimaka ma jami'an tsaro domin a kawo zaman lahiya a cikin jiha. Shi yasa mun ga ya dace shugabansu shi ma cikin rabon motocin da muka yi mun ba sabuwar mota Hilux, ba saboda koyi ba, domin ya ji daɗin zagayawa a jiha yana ganin abin da mutanensa suke yi.
Shugaban ƙungiyar banga a jihar Kebbi Sanusi Ibrahim Geza ya ce samar da baburan faɗuwa ce ta zo daidai da zama.
Su ne muke ta kuka a kai ne, saboda su 'yan banda su ne suke amfani da shi, kuma baburan da aka kawo waɗanda suka fi waɗanda banda suke amfani da shi ne.
Ko bayan waɗannan baburan, shugaban ƙungiyar ta banga ya ce akwai tanadi da gwamnati ta yi musu.
E ƙwarai, alhaƙiƙanin gaskiya jiya an kira ni cabinet office na karɓi stock na wasu bindigogi. A jiya ne na kai su police headquarter domin sa kifin kafin su ma a raba su.
To ko wannan abun zai yi tasiri wajen samun sauƙin matsalar rashin tsaro a jihar? Detective Awal Baladar iya masanin tsaro ne a Najeriya.
To wannan yana ɗaya daga cikin wato ƙoƙari da hoɓɓasa da gwamnonin arewa suke yi. Idan babu wayannan jami'an tsaron na sa kai, to su ma jami'an tsaron gwamnati ba za su iya ba, saboda ba su da yawa, kuma ba a ko ina suke ba, kuma ba lalle ne sun san sako da loko na kowane ɓangare ba. To wannan gaskiya zai taimakawa harkar jami'an tsaro ƙwarai da gaske.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.